Ubangijin Allah ya mayar muku da mai yawa.
Abinda Allah ya yi mana nan ba mu son daga ina ne ya fito ba, amma muna mika godiyanmu ga wurin Ubangiji. Allah ya yi masu albarka. Duk abinda suka rasa, Allah ya ba su.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihu wa barakatuhu. Sunana Maryam Adam. Muna gode muku da wannan littafi mai tsarki da kuka bamu. Muna ce muku mun gode. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ku, ya baku fiye da abin da kuke so. Muna ce muku mun gode.
Mun zo masallatai muke ta ginawa a cikin gari, to su kuma suna bin ƙauyuka inda suka san akwai rauni na kulawarmu, suna kwambatin mutane da daman ba mu kula da su ba, kuma suna da ƙarancin sani da fahimtar yama addinin yake. Da an musu an gina musu coci, an musu bohol, an samar musu da asibiti na shaka tafi, to shikenan kuma sai su yarda Yesu ne mai ceton su.
Muna gode wa Allah domin ƙaunarsa da alherinsa. Gaskiya a wannan yammaci muna ce masa mun gode, ba abin da za mu ce masa dai mu ce masa mun gode.
Littafi mai tsarki mu ɗau Bible mu bincika mu gano daidai ne.
Littafi mai tsarki mu ɗau Bible mu bincika mu gano daidai ne.
To mu ma muna jin ciwon wannan, ya kamata mu bazama irin guraren da suke bazama, mu dinga gina masallatai, mu ba su kula ta lafiya da taimako ta sutura, wanda mu alhamdulillahi foundation ɗinmu yakan yi. Yanzu haka akwai wani ƙauye da muka shiga a nan ta kai a local government na Kiru, wanda yake ana ce mishi Hayin Bazai, wanda gari ne fastan baban fastan garin ma ya musulunta ni a hannuna.
Dattijo ne wanda yake shine uba a wannan gari, muka zo muka same shi. Akalla dai yana da shekaru da yawa a dalilin shigarsa addinin Musulunci. Duk wanda kuka gani a garin nan kuma daga 'yan uwansa ne, sai 'ya'ya, sai jikoki, sai abokanan arzuka.
Yau to ni dai a nan babu wata matsala tsakaninmu da su a nan, sai dai kawai abin da nake roƙo wanda Allah ya sa ya shigo musulunci ina na'am da shi.
To alhamdulillah baba, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Baba, ko za mu ji sunanka da sunan garinka daga bakinka?
Sunana Ishau.
Na'am, Malam Ishau. Na'am.
Tudun Bazai.
Tudun Bazai. Wannan gari na Tudun Bazai a ƙaramar hukumar Kiru ko? A state ɗin Kano. A Najeriya. Na'am baba.
Kuma na mun aurar da yar shi fasto na garin, domin kanwar shi Halima ita ce ta kai mu garin, muka je muke da'awa, kuma Allah ya taimaka mahaifinsa ya ba mu fili ice a gina masa masallaci, wanda is unfortunate har yanzu masallacin nan bai samu ya kammalu ba.
Sunana Halimatu Sadiya, da kuma ana ce min Tarisa. To da na musulunta sai aka sa min Halimatu Sadiya. To kuma ni tun ina ƴar ƙararrama na musulunta, a lokacin nan ban fi shekara ƴar 12 ba. To amma yanzu alhamdulillah shekara ta 45 da musulunta. To na gode wa Allah, na gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na gode wa jama'ar Annabi musulmi waɗanda suka kukula da ni, da inda na shiga wani gun na sha wuya, wani gun na ji daɗi, duk dai sun tattaimaka min. Alhamdulillah.
Da zai burge ku, wannan dattijo da kuke gani Allah ya ja kwanansa, gonarsa ce ya yanka lokacin da ya musulunta, ya ce to a zo a gina masallaci a nan. Mun kawo bulo mun ajiye, bulan nan sai da ya lalace, Allah bai ba mu iko mu a kankin kanmu mun gina masallacin ba. Daga baya ƙarƙashin jagorancin wannan baiwar Allah Hajiya Hafsatu, wani bawan Allah ya zo ya fara gina masallacin, wanda kuma da ya fara ginawar shi ma abin da Allah ya ba shi iko ginin ya tsaya a yanda kuke ganinsa. Wanda kuma in ka zo cikin birni idan masallatan nan suna yawa ma sun yi yawa. Attajiran da suke ya kamata su sani a cikin Kano har yanzu akwai guraren da mutane suka musulunta kuma suna ƙishirwar samun masallatai. Saboda haka amma wasu ne suke zuwa suke cewa ku gina musu masallatai, a zo a yi ta abubuwa na tashin hankali da faɗa da juna, to ga inda dai Allah ake so a ginawa in an yi zai fi farin ciki da abin. Suna nan a garuruwa. Don haka mu foundation ɗinmu yanzu ta yi decide mu ba za mu rinka bin wani mutum muna cewa ya zo ya ba mu kuɗi za mu je mu taimaki addini ba. To shi isa wannan foundation ɗinmu Bin Ashir abin da ta yanke shawara shine za mu dinga shiga ƙauyukan. Duk ƙauyen da muka je da yake da ƙarancin wannan kulawa ta addini, za ku ji hira daga bakin mutanen garin, masallaci suke so, makaranta suke so, za ku ji a bakinsu.
Wannan masallaci dai kullum muna roƙon Allah, muna so Allah ya cimma burinmu a gina wannan masallaci.